Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bai ko kalle ta ba, balle da sanya ran zai amsa. Sai wanda suke tare ne ya amsa mata yana mai cewa, "Oga, ana gaishe ka." "Lafiya," kawai ya iya furtawa. Yana mai ɗauke kanshi ya zuwa buɗe motar ya ɗauko wani abu. Ƙafafu a sanyaye ta taka ta wuce tana ji su Iro suna yi mata dariya da suke zaune bakin gate. Shi kanshi Iron haushin yadda take nuna shige ma Alhaji ƙaramin yake ji. To ko ma dai kishi ne hakan? Oho. Gashi shi kuma ko kula shi ba ta yi, yana nan dai yana sauraron Al'amin ɗin akan maganar Mari ɗin. Hutawa ta yi a cikin zuciyarta, za ka yi magana ne sai ma an ganni a gaban motar taka, in ji ta ƙaryar nuna ɗagun kai. Kowa ma zai ɗaga ma kai, shi da yake auren 'yar aikin gidan wadda ko ni na fi ta gata. Dan dai kawai tana da ɗan haske. Wataƙila ma mai ne take shafawa. Amma yana wani wulaƙanta mutum, daga kai har itan za ku sani ne. Haka ta wuce su har ta yi musu nisa daidai lokacin da ya sallami mutumin yana mai binta da kallo haɗi da sakin wani guntun tsaki. Yarinyar sam ba ta burge shi, zubin 'yan duniya gare ta, gashi tana tafiya tana wani girgiza haɗi da banƙaro ƙirji wai ita mace, wadda ko shi da yake namiji ya fi ta fasali mai kyau. Amma na ji ki shiru ne da maganar tamu. Ammi, ki taimaka min, ni ma ina son in ganni a cikin iyalina Ammi. Yarinyar nan tana so na fa. Ammi, kada ki yi saken da zan sake rasa ta ita ma. Sasalim ɗin ya furta cikin marairaicewa, shi ya sa ma wannan karon sai bai dawo ba. Ya yi zaman shi a can Zaria saboda ko ya dawo gidan baya jin shi da daɗi, ga kuma 'yan uwan Ma'un da ke ƙarakaina a gidan kuma cikin salon cin mutunci. Wanda ya zuwa yanzu so suke ya je ya yo bikon Ma'un kuma. Ya ƙi zuwa ne domin yana so ya nuna musu kuskurensu, sannan yana so Ma'un ta sake ƙara hankali. Duk da har yanzu zuciyar shi na raya mishi cewa Ma'un ba wai ta yi sanyi ba ne. Ka yi haƙuri son. Insha Allahu komai yana tafiya daidai. Mai martaba ne da kanshi ya ce a bar batun a hannun shi. Daga kai har Afnan duk 'ya'yan shi ne, don haka duk yanda za a yi insha Allahu babu matsala. Shi ya sa ka ga mun saurara tukunna, amma muna sane da kai son. Ajiyar zuciya ya sauke sai yanzu ya ji sauƙi, ai tun da dai magana ta kai ƙoli ya san ya samu Afnan ya gama. Jiki na ɓari ya katse kiran Ammin bayan sun yi sallama yana mai kiran Afnan ɗin. Ƙarar blender da ke aiki ce na ji ta tsaya lokaci guda, da sauri na waiwaya har ina ɗan razana kaɗan. Sai kuma na saki murmushi ganin gogon nawa tsaye yana juya min markaɗaɗɗun kayan miya cikin man da nake soyawa na miyar. Ɗan jingina ne da cabinet ina mai harɗe hannayena gami da langaɓar da kai cikin sigar shagwaɓa. Allah kuwa ni yaya ka bani tsoro wallahi. Na faɗa cikin sigar shagwaɓa sai da ya tabbatar ya gama juyewa sannan ya wanke hannun shi yana mai gogewa da kitchen napkin, sannan ya matso sosai zuwa inda nake. Yana mai tallafo fuskar tawa, "Sorry my lollipop, taya ki zan yi fa," ya faɗa. Kau da kai na gefe. Ɗan ƙaurin da muka jiyo ne ya sanya mu sauri muna mai kai kallon mu wajen girkin namu. Dashishin farar shinkafar da ke cikin stoma ɗin ne ruwan ya ƙone. Saurin saukewa na yi yana mai taro min ruwa a famfo na sink. Na ƙara zubawa, shi ya ci gaba da taimaka min. Hatta da yanke-yanken su cabbage shi ya yi mini. Muna girki yana bani labaru masu daɗi. Wasu har sai na dafe cikina saboda dariya. Yayin da yakan zuba mini ido wani lokacin yana kallo na ina dariyar. Har cikin zuciyar shi yake jin daɗin hakan, ya tabbatar ma kanshi cewa ina jin daɗin zaman nawa tare da shi. Na dafe ciki ina dariya har da ƙyalƙyalawa sai jin. Ƙure ni da idanu ya kasa daure ma kallon nashi ne na sadda kaina zuwa ƙasa. Idanun nashi na mini nauyi kullum. Wani irin kallo yake mini mai cike da tsantsar ƙauna, ban taɓa tunanin ya Amin zai iya sakin jiki da ni haka ba. Na ɗauka ko da na aure shi za mu yi zama ne kamar na ubangida da yaronsa. Ban ɗauka soyayyata ta kai har haka ba a cikin zuciyar shi. Katse min tunani ya yi.
Yana cewa, "I love you, Suhan. No word can explain how much you mean to. Please and please, Suhan. Kar ki sake ki bar ni. A koda yaushe ina son ki, ke matata ce." Ya furta cike da wani irin shauƙi, ni kaina sai da na ji jikina ya mutu duka. Sai da muka kammala komai sannan ya taya ni muka jera a saman dining. Har yanzu shi yake taimaka min, cike da wata irin salon soyayya da ke ƙara ruɗa ni. Gani nake kamar ni kaɗai ce na yi sa'ar miji a duniyar nan. Gani nake kamar ni kaɗai ce macen da ta yi saura a faɗin duniyar nan. A falo ta iske mu, zaune yake bisa sofa yana amsa wayar manaja ɗin shi, yayin da ni kuma nake kwance kusa da shi. Ni kuma ina kwance ina karanta littafin Saif ko Malik. Kiran wayar manaja ɗin ta shigo wayar shi. Gefe ta samu ta zauna, hannunta ɗauke da wata leda, yayin da ni kuma ganin ta bai sanya na tashi ba. Duniya kenan. Wai yau Nihal ce a ɗarare a sashin nawa? Wanda a da zan je ɗakinta in ta sallama amma sai ta ga damar amsawa. Shi ma a gadarance. Ko magana za ta yi min cikin isa da tsawa, ni kuma jikina na ɓari kamar zan yi mata sujjada. Sai da ya kammala tsaf shi ma akan komawarsa aiki ne sannan ya juya ga Nihal ɗin. Yana mai maida hankalin shi kanta. "Nihal, kin dawo ne?" Ya furta ciki-ciki kamar baya son magana. "Um yaya." Ta furta ita ma a hankali. A hankali na zame kaina daga bisa cinyar tashi ina mai miƙewa da niyyar wucewa. Domin ban nuna mishi na ji maganganunsu na ɗazu ba. Hannu ya sanya ya maido da ni gami da maida ni ya zaunar gefen shi. "Zauna wife, maganar ta shafe ki ai. Ko ma bata shafe ki ba, da ni da ke duk ɗaya ne, sit." Ya faɗa shi ma idanun shi cikin nawa. Ba musu na koma na zauna ni ma ina mai ɗan sakar mishi murmushi gami da ɗan yin fari da idanu. Murmushi shi ma ya yi yana mai lakato min kumatu, gyara zaman nashi ya yi. Yana mai ɗaukar remote ya latsa TV ɗin da ke aiki, wanda ta kusa lamushe rabin bangon. Hankalin shi ya maido kaina, "Wife, maganar ku ne ke da Nihal akan koya mata abubuwan da za ki yi. Na farko ina son sanar da ke cewa na ji daɗi. Lallai zuciyarki mai kyau ce wife, ina alfahari da samun ki a matsayin matata. Na biyu kuma ina mai neman alfarma a gare ki. Muddin kika ga bata mai da hankali kan abin da za ki koya mata ba, kada ki ji nauyin sanar mani. Sannan idan ba za ta kwantar da hankalinta ta koya ba, gara tun wuri a bar ta kawai. Sannan ina so ki sani wannan kuɗi da kika nema na ji daɗin hakan. Wannan ke nuna mini cewa komai na duniyar nan yana da daraja. Abin da su suka kasa fahimta kenan, saboda haka ga kuɗin za ta baki da hannunta." Duk yana magana ne a hankali cikin nutsuwa mai tattare da haiba da kwarjini. Ya ƙarashe yana mai yi ma Nihal ɗin nuni da gefen stool a kan ta ta haɗo da sauran cikon da zai bata ɗin. Duka ta harhaɗa su sai ga uban tulin kuɗi a gabana wanda hakan har sai da ta sanya na ƙara ruɗewa. Ban taɓa gani ba ko a mafarki. Saurin sassaita kaina ne ina mai kiɗa kai a hankali cikin basarwa na shiga cewa, "Ba komai yaya, komai ne ma Nihal ban faɗi ba domin ita ɗin kai ne. Saboda haka kada ka samu damuwa, insha Allahu zuwa gobe za mu fara class da ita. Cikin lokaci ƙanƙani zan tabbatar da ta iya. Kuma wannan kuɗi da ta bayar ina so ku sani ba ni ce zan amfani da su ba. Ko naira ba na so, ba ni da sha'awa a ciki. Don haka na sadaukar ma da gidan marayun da muka je da kai kwanaki. Na ji kana son tallafa musu, don haka ni ma wannan gudunmawa ta ce zuwa gare ka. Allah kuma ya taimaka ya baka sa'a. Sannan ya ci gaba da dafa maka akan dukkanin al'amuranka, amin. Da sauri Nihal ɗin ta maido kallonta zuwa gare ni cike da tsantsar mamaki da al'ajabi sosai take kallona. Ikon Allah. Wace ce ma Suhan ne wai? Dama haka take? Dama mace mai ɗimbin alkhairi tattare da ita? Suka dinga wulaƙanta ta a da can baya. Saurin tasowa ta zuwa gare ni tana mai rungume ni, kai tsaye ta saki kuka. "Anty, ki yafe min, na yi nadama. Yaya, ka taya ni ba ta haƙuri, insha Allahu na ɗauke ta tamkar 'yar uwata a yanzu. Yaya, Anty Suhan mace ce ta gari kamar ummanta. Don Allah anty ina mai roƙar ki da ki sake yafe mini a karo na barkatai." Ni ma rungume ta ne sosai a cikin jikina ina mai goge ƙwallar da ta zubo mini. Ko a mafarki ban taɓa tunanin kaiwa hakan ba. Ko a mafarki ban taɓa tunanin zama yadda na zama ba a yanzu. Dole na gode ma Allah da wannan baiwa da ya yi mini.
A hankali na zame ta daga jikin nawa ina mai cewa ba komai ne halke ɗin. Kamar ‘'yar uwa kike a gare ni, insha Allahu. Babu abin da zai gagara in yi miki ko domin mijina, ko domin uban ‘ya'yana, ko domin wanda ya ban farin ciki fiye da yadda na tsammata. Cike da so yake kallo na, bai ma san me zai ce mini ba. Har dare yayi, Amin na yaba mini yana mai faɗa min kalamai masu matuƙar daɗi. Wanda saboda hakan ne ma na ci alwashin sanar mashi da labarin cikin nawa ko domin yadda na ga yana cikin farin ciki da annashuwa. Sai da muka kammala komai na al'ada sannan ne na samu na faɗa toilet ina mai sakar ma kaina ruwa. Wani farin ciki kawai nake ji yana shiga ta ta ko'ina ina tuno da albishir ɗin da nake shirin sanar ma ya Amin ɗin. Ina shiryawa ne na hango shi ya ƙura min ido ta cikin madubi. Ɗan waiwayowa ne ina mai sakar mishi murmushi. Ya yi min kyau shi ma, kwance yake bisa ƙayataccen gadon. Ya lulluɓe kusan rabin jikin shi da blanket purple. Sai walwali yake cikin hasken farin ƙwai, hannun shi riƙe da waya. Alamun yana latsawa amma fuskar shi da hankalin shi tsaf a kaina. Shi ma lumshe min idanuwa ya a hankali yana mai jin wani irin yanayi a jikin shi, dalilin da ya sanya na ƙarasa cusa gashin nawa cikin hular ina mai takawa a hankali. Sai nake ganin kamar yana da ‘yar damuwa, kawai yana ɓoye min ne. Kin yi kyau baby na, faɗa min menene sirrin wai? Na ga har wani shining kike yi. Ya faɗa a hankali. Na ji daɗin kalaman shi, ko a mafarki ban taɓa tunanin zan samu daraja da ɗaukakar haɗa kaina da ya Amin ba, sai ga shi yau da bakin nashi ma yana faɗa. A hankali na kamo hannayen nashi ina mai ɗora su bisa shafaffen cikin nawa wanda kai ka ce ma babu ‘yan hanji a ciki. Shi ma kalla ya a hankali yana mai ware idanuwan shi sosai a saman fuskar tawa. Sauke kaina na yi cikin blanket ina mai ɗan ɗaga kaina a hankali. Zumbur ya daga bisa gadon yana mai tallafo ni sosai. What? Suhan? Baby? Kina da baby? Are you pregnant, baby? Duk ya jero min waɗannan maganganun a lokaci guda. Gyaɗa kai ne a hankali, har yanzu na gagara ɗago idanuna a kan shi, wata irin kunyar shi nake ji. Ai da ƙarfi na ji ya sauke wata ajiyar zuciya yana mai furta, "Alhamdulillah ya Allah, thank you a lot, a lot baby, kin biya ni, kin gama min komai. I'm so proud of you baby, you mean kina ɗauke da cikina, my kid, my happiness." Saukowa ya yi sosai daga bisa gadon ya shiga kai komo yana shafa kai. Har yanzu fuskar shi a washe take sosai. Sai kuma na ga ya dawo da sauri zuwa bisa gadon. Yana ta murmushi sosai. Mun kai minti 5 sai numfashi nake ji yana saukewa a hankali a hankali. Zan zama dad very soon. Me kike so, me kike so in maki? Dama na faɗa miki ina da ajiya. Dad zai yi grandson, haka ma Umma. Ya faɗa cikin shauƙi sosai, ni sai ma na zama kamar wata sauna, duk murnar cikin ce haka, har da surutai. Da kallo nake bin shi ni ma murmushi kwance a saman fuskata. Thank you a lot dear, ban san kuma me zan ce maki ba. Kin gama bani komai a rayuwata. Please ki kula min da kanki, ki kula min da baby na, please and please Suhan. Gyaɗa mashi kai nake yi sosai, ni ma wani irin daɗi nake ji. Zan so a ce yaron ma ya yi kama da shi. Ya Amin komai da komai nashi burge ni yake yi. Wato wannan maskilancin rashin son hayaniyar da a da yakan bani haushi, sai ga shi yanzu su ne suka dawo suna burge ni. Saboda sai yanzu ne na gane shi, ashe duk wani kallo da nake mishi a da da kuma irin fassarar da na mishi, ashe duk ba haka yake ba, shi mutum ne dai da Allah ya yi shi mara son hayaniya. Ashe ba ɗagawa ko izza ba ce ke sanya shi hakan, shi mutum ne mai tausayin na ƙasa da shi, ko kuwa wanda bai kai shi ba, shi mutum ne mai yawan kyauta, mai iya zama da mutane. Mutum ne wanda babu ruwan shi da sha'anin wasu, mutum ne ba mai yawan abokai ba balle ya yi jaye-jayen mutanen da ba su dace da rayuwar shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.